Jama'a, kaddaro wani malamin addini na gaskiya na garinku, ko da garin naku bai kai gida 10 ba, shi yake koya muku Alkur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sauransu, ya koya muku gaskiya, riƙon amana, kai ɗansa ma ya zagu muku. To wa ya kawo wa duniya gaba ɗaya saƙon Alkur'ani? Wa ya zaɓe shi? To a ce wani mutum zai iya zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masifa ta kai masifa. Allah tarwatse su. In yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i. Amma suna da manufa, wa waddu law takfurun. Duk wahalar da suke baku ɗin nan, Allah ya ce asirin abin shine suna so kuma ku kafurta, sai su bar ku ku yi zaman wuta tare. Allah ka tsare mu. Iya sani na, duniya bata taba shiga masifar kafirai irin zamanin corona ba. To duniya mai ta masa, ashe sallah ce ba sa so, sallah ce ba sa so. Wani ɗalibi a jami'a daga cikin jami'o'in Masar, shekaran jiya wacce muka zauna da ce ofis, ya ce ai shi corona ta same shi yana Alƙahira yana karatu. Ya ce wallahi duk kasuwoyi ba wanda aka rufe, ba shagon da aka rufe. Ya ce yadda kasan jirgin ƙasan sunan da yake tafiya da lantarki, haka ake cikar kwari ana tafiya kaf, komai suna yi. Ya ce amma duk masallatai an kulle. In yaskafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsudu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i wa waddu law takfurun. Ma ka hana mutum sallah tsakanin sunan musulmi da kafiri, ai ya ɗau ɗaya. To wa waddu law takfurun. Da duk ka ganka ya yi banga banga a gaban kai ce da na sallah, kafiri ne. Amin.
Saka gama lafiya.
To ya jama'a,
Amin.
Yanzu na aka naɗa ni shugaban duniya yau na soja ko na 'yan sanda, za ku ji mana. Shugaban duniya yau na soja ko na 'yan sanda, sai in ce a ji a mun a marka mun kaza kuku a kawo shi a daka shi, sai an ga ya daina motsi. To kaga kenan da ina da iko kenan. To marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda duk ya ga abin ki, jama'a, akwai abin kin da yafi a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ne mutum ya canza wannan abin biyadihi, da ƙarfin hannunsa na mulki. Shi yasa kuka ji na ce inda ina da iko da an ɗauro shege. Haka ne ko ba haka ba? Fai lam zaɗi. To idan ikon na hannunsu ba, to fa bi lisanihi, mu da harshen mu mu faɗa. Jama'a, mun faɗa ko ba mu faɗa ba? To Allah ya taimake mu, la roshe shi. Wai lam zaɗi, wanda ko da harshen ma ba zai iya faɗa ba, to fa bi kalbihi, mu ƙi jininsu a zuciyoyinmu. To da ikon Allah, ni dai da abin da Faransa ta ƙera, da yardar Allah ba zan sake saya ba. Kuma dan bani da wancan ikon ne, da sun gani. In suka yi kaya, ni ba zan saya ba, mai bintatawa kai ya saya. Ko da shi shugaban ƙasa ne, ko da shi gwamna ne, ko da shi minista ne, ko da shi ɗan kasuwa ne, ko da shi makanike ne, amma in shi musulmi ne. Amma in ya ji zafin zagin manzon Allah da shugaban ƙasar ya yi, in ko bai damu ba, to kowa ya bi na tasa hanya. Ikon Allah ba zan sayi abin nan ba, ko mayani Yawwa. Allah tsine musu, Allah ya rushe tattalin arzikinsu, Allah ya jefa musu bala'i, Allah ya hana su hutu.
الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
To kun gani, duk wani wanda yake son mai zagi annabi ai ya daba a kan. Yanzu ko ministoci ko masu neman aure ko menene, idan uban ya ce wane na ba, sauran ba sai dai haƙuri ba. Yau ba. To Allah shi ya zaɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi jagorancin talikai duka. To la mani alima a ata wala mu'tiya lima mana'a, ba wanda ya isa ya hana abin da Allah ya bayar, babu. Wala mu'tiya lima mana'a, ba wanda ya isa ya bayar da abin da Allah ya hana. Da yanda suke so ne ya za a samu fetur a Najeriya ba a samu a ƙasarsu ba. To da yake mu Allah ya ba fa. Yawwa, namu ne, amma a yi saƙafa, a yi karatu, mu san ciwon kanmu. In kuma ba haka ba, kana kwana akan alheri, kana barar a baka a wani guri. Eh, to baka san inda kanka yake ciwo ba. Allah ya warkar. To kun ga jama'a, a nan Najeriya mugun kafirin da ya je talauci ya kankare shi daga Amerika, tun kan ya zama shugaban ƙasa ya ce in ya zama shugaban ƙasa sai ya ƙulla wa musulmi sharri, to Rome. Ko 'yan labarai ne suka faɗa ba, ba haka ba? Da Allah ya jarrabu duniya sai aka ba shi Amerika ɗin. To ɓannar da Trump ya yi ta kwana ɗaya, komai kalkuletan ka za ka iya faɗa ne? Ta munana. Ya tashi fur da ya leƙa rumbun kuɗinsu, ashe ba komai, ƙarya ce dama. Wato idan suka ce sun yi gobara, Bahaushe ya ce gobara titi. Yawa, naku kuɗin ne za a tara musu, ba dama rumbun ba komai, ɗan fashi ne. Da ya tashi aka ce in dai kuɗi kake son tsaba wanda managarta da suka gabata suka tara, tsantsar halal, to je ka Sa'udi. Ya ce a ai Sa'udin nan ku ba zai rasa nasa ya nasa ba. Ba ka da wani naka ya naka, watakila watakila kuma kana da su. To da ya je garin neman kuɗi, ai yayi maganganu, amma da ya duba ya ga yadda ake yin ɗawafi, sai ya nuna da hannun nasa na hagu, ya ce wannan sai an tsayar. Duniya ta samu bala'i. Shaidan ya tura yaransa. Inna kaida shaitani kana da'ifa. Makircin shaidan ya kasance mai rauni ne. Allah ka ƙara rushe su. To yau an mayi gari duk kuɗinsa, duk samunsa, qulillahumma malikal mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Lokacin da Allah ya kwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwamnatocin arna na cin karansu bababbaka. Akwai 'yan bautar wuta, 'yan babule a Iran, amma da ana kiran ƙasar Farisa. Nan na ita Iran ɗin akwai musulmi ahli sunna a ciki.
To lokacin suna bautar wuta, akwai kuma Romawa da addini ya subuce musu, suka jagwalgwala Attaura, suka jagwalgwala Injila, su kuma suna cin karansu ba babbaka. Ga ilimin Attaura, ga ta'adi. Da gurin da mabarnata suke zaune, to ban dai da wa'azi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya tsine wa Yahudu, Allah ya tsine wa Nasara nassan a cikin Alqur'ani. Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru, Allah la'anci wanda suka kafirta, min bani Isra'ila, na daga bani Isra'ila. Allah da zai tsine musu sai da aka zaɓi harsuna masu tsarki na annaba manzannu. Ubangiji ya ce to annabin Allah manzowa ne, tsine wa Yahudu. Ala lisani Dawud, tsine wa Yahudawa ta biyo harshen Annabi Dawud. Wa Isa ibn Maryam, tsinuwa da Allah ya wa bani Isra'ila ta biyo ta harshen mai daraja Annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya ce tsine musu albarka. Wataƙila wani ya ce kawai sun tsinu. Ai Allah abin da ya shi ne daidai. Zalika, Allah ce waccan tsinuwa da kaga an musu bakin jini ba ne, bima asau, saboda saban da suka yi ne. Wa kanu ya'tadun, sun kasance 'yan ta'adda, suna wuce iyakar Allah. Kamar ta yaya? Allah nuna ba sa wa'azi. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, zaman banza suke, duk barnar da suka yi ba sa hana junansu laifi. Allah ya ce labi'isa, wallahi tir da ma kanu yaf'alu, abinda suka kasance suna aikatawa, a yi ta'adi kowa ya shiru. Allah ya ce wallahi tir da wancan abu. Allah ka kiyaye mu. To yanzu mutane dai ai muna ji da Allah ya ce qulillahumma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk rugugin 'yan babula na ƙasar Farisa masu bautar wuta, komai ƙarfinsu da dukiyan suka taso maka fo, suna cewa world super power. To su kuma wa'annan na Nasara suka taso maka fo, a littafi ya kubuce musu, kafirai ne. To suka to suna ce ga fatalwa, ga fatalwa. Kai ka ci su da addu'a. Qulillahumma, ka ce ya Allah, malikal mulki, ya mamallakin mulki, tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so ka ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Duk tare nan, tare can, tare can, Allah kai kake fizge mulki daga hannun wanda ka so ka fizge. Kaga da aka fizge sai ihu, ya ce zai kara, eh, kaza kaza, ido kamar na tsawarwara. Wani ya ce me tsawarwara? Kuliyar jeji. Kuliya akwai ta gida, to akwai kuliyar jeji, sunanta a Hausar mu ta Kano tsawarwara. Kai ba Kano ne? Eh, ba Kano ne, kuma ɗan Filatu. Wato izu man tasha, Allah kai kake buwayar da wanda ka so ka buwayar. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Mu al'ummar musulmi, banda Allah ya buwayar da mu, da yanzu ba sauran ko ɗaya. Ba su so su gamu da rai ba. Ko kuna shakka? Wato zillu man tasha, Allah kai kake kaskantar da wanda ka so ka kaskantar. Duk inda wani Bayahude yake bai taba ɗaukan bakin jini irin bana ba. Kowa ya gane makaryata ne. Kowa ya gane 'yan tatsuniya ne, 'yan fatalwar Yahudi ne. Har yau sun kasa nuna wa duniya asalin fatalwar. Don me? Babu. Yawwa. Saboda haka sun walakanta, sun kaskanta, sun dallaza. Allah ya rushe su.
Allah ka buwayar da musulunci da musulmi. Biyadikal khair, Allah a hannunka alheri yake na duniya da na lahira, Allah ka bamu. Innaka ala kulli shay'in qadir, tabbas kai Allah akan kowane abu mai cikakken ikon yi ne. Allah ka rinjayar da musulunci akan kafirci. Allah ka rinjayar da musulmi akan kafirai. Allah ka rinjayar da gaskiya akan ƙarya. Allah ka rinjayar da adalci akan zalunci. Allah ka rinjayar da salihanci akan barna. Ka taimake mu ya Allah. To kuna gani ya jama'a, yanzu ni in ga musulmi ɗan arewa, musulmi ɗan Legas, musulmi ɗan Anambra, musulmi ɗan Nijar, musulmi ɗan Togo, a ce wai bai gane Yahudun Afirka ba. Ta duniya har Amerika da Trump Allah ya kwantara shi da ƙasa, dukan mutane suna ce alhamdulillah, mun gode Allah, Allah tsine masa. Sai Yahudawan Najeriya wa'yancan su ne suka ce so dan mai Trump zai hwaɗi, to dan ubanka. To yanzu anya a Najeriya ma ai ya kamata in san wanda ba zan sake sayan kayansa ba. Ya kashe mun abokin addini. Inyamurai musulmi da aka kashe a ƙasar can, mai saka mana Allah. Masallatanmu ɗiban fari suka zo suka ƙone wayansu masallatai guda biyu. Allah taimaki Malam Ibrahim Ibo, shugaban majalisar malamai na Enugu. Ya zo ya samu shugaban local government ɗin Enugu ɗin, ya ce to kun zo kun kona mana masallaci. Ya ce ka gani nan, ni inyamuri ne, ɗan inyamura ɗan inyamuri, kuma ni musulmi ne, kuma ni ɗan izala ne, ahalin sunna. Ya ce wallahi ba na jin tsoron ku, an mana tarbiyyar banda tsoro. Ya ce ku gina mana masallacinmu, za mu tsaya mu ga mun yi gina masallacin nan, in kwana na ya ƙare na baya su zo su gina. Malam Ibrahim ya zo sa to za a yi renovation, wai za a yi ɗan faci-faci kwaskwarima. Sai wuce gidan gwamna, ya ce kun ƙona mana masallaci, kuma ciyaman ɗin cikin Enugu ya ce wai za a yi renovation, kwaskwarima. Ya ce haka ya gaya maka? Ya ce ƙyar. Sai buga waya gidan, ya ce ciyaman ya zo. To ba mu sani ba ko zai ce ya ƙi zuwa. Kanka ce mai nan aiki pop gashi ya zo, ya ce me kace? Mala Ibrahim ya ce wai renovation za a yi. Ya ce ban baka kuɗi a je a gina masallatan nan ba? Ya ce ya bashi. Ya ce to Mala Ibrahim, na naɗa ka, ka je duk aikin da za ka dinga dubawa, abin ka ga kyas abin da bai yi ba ka aiko na. Jama'a albishirinmu, gaba dai gaba dai gora. Muna da 'yan majalisa musulmi a Amerika, 'yan Najeriya sun ci zaɓe a Amurka. Ni ɗaya na ji ko hadda ku? To ban ga dalilin da za a danne ni a Filato ba. In 'yar Najeriya za ta je ta ci zaɓe a Amurka, ban ga dalilin da za a danne ni a Taraba ba. In 'yar Najeriya ko 'yar Kenya ko Somalia za su je Faransa su ci zaɓe, ban ga dalilin da za a danne ni saboda addini na a Filato ko a Taraba Ko a Sokoto, ko a Kano, ko Benue. Kai, an taɓa samun Inyamuri ya ci ɗan majalisa a Kano. An ba shi ko ba ba shi ba? A to, ko ai kuna bacci. Jama'a, mai shirin ƙuri'a, mai shirin ƙuri'a. Wallahi wancan gwamnan da ya wuce mai mugun hali, da yanda yake so ne da ba masallacin nan, da yanda yake so ne da dumun gudu. Wane kai mu gudu a kan me? Mutumin da tun yana ciki ake tsirga magiya a ka a madiga, mu da ba mu taɓa shanta ba. Dala waye mai lafiya? A gidansa muke haya. Mun zo da yaƙi ne muka ci shi. Akwai duniyar da za mu rayu muna da dukiyarmu mu sai guri a ce kan mu zauna. Shin a Najeriya nan wanda ya shekara guda a guri zai yi zaɓe, za a zaɓe shi ko babu? To ku dubi fuskata, hasken furfunan nan da kuke gani, to gyati mata ma a nan Jos ɗin aka haife ta. Sai wani wanda yake mun riga shi zuwa, wai ya ga ana bacci. Na ce a'a, ba yi da laifi, naku ne. Ba akwai gwamnan da ya zo nan yana zana mana masallaci ce wai kar mu ci kawo mu wuce nan ba, baya nan. Wai suka ce mu yana kurkuku ko ina, ko dai kurkuku ko gidansu. Eh, an yi haka da ya sa mu a gaba muka yi addu'a, Allah ya bincike shi, aka fara maɗauka na wata 6. Ran da zai dawo daga wata 6, ‘ya'yan mutanen can da rawa ta dame su, sai sa wai sannu da zuwa baba na babansu. An yi haka. Amma a yanzu jama'a, albashirinmu, al'ummar musulmi, al'ummar arewacin Najeriya, da matasa da dattija, mazanmu da mata, Allah ya kawo mana ƙarin imani da wayewa. Wanda duk ya ce zai ci tuwo da man bara, to uban kuturu ya kaɗan. Insha Allah. Allahumma la takilna ala tadbiri anfusina tarfata ainin aw aqalla min zalika. Allah, daidai da kyafta ido karka bar mu mu dogara da kanmu. Allah, kai ne madogaran mu, wanda ka taimaka ba mai ka da shi. Allah, mu ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah, ka rinjayar da mu akan kafirai, fasikai da munafikai. Allah, ka hana ni sayan kayan Faransa. Allah, ka hana ni sayan kayan Yahudin Najeriya. Kai kuma munafiki, ka tuba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.